Been aspiring to be a student of the prestigious Ahmadu Bello University Zaria to no avail? Worry no more, as you can gain entry through NTA Television College Jos, an affiliate of the renowned Ahmadu Bello University Zaria, where eligible candidates with a JAMB admissible scores of not less than 180 and 100 scores and with 5 credits O-level in social sciences including English and mathematics can turn their passion in broadcasting to profession by applying for a BSc in Mass Communication and NBTE approved Innovation Diploma courses in Film and Television Production, Broadcast Journalism and Television Engineering, respectively. The college, as a training hub with a pedigree of professionalism in the media space, also offers specialized courses in other related fields. For more information, visit our website at www.ntatvc.edu.ng or contact 080 33 834 343 and 080 69 809 897. Announcer Management.
Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa da nishadi. Katafaren hotel na Jigawa Three Star da ke Dutse, gashi akan dutse, an gina shi da dutse, kuma a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna da ɗakuna 62 a wurin da zaka shakata, ka wala, ka zagaya, ka wataya, ka dawo ka ji tamkar kana gidanka. Muna da ɗakuna manya da ƙanana, ga na'urar sanya ɗaki, sannan ga tauraron ɗan adam ga duniya kana da kwanci a ɗakinka. Ga hasken wutar lantarki kullum ba yankewa. Zo mu nuna maka karamci, ma'aikatan mu ba su gajiya wajen yin tattali tare da mutunta bakin mu. Ka zo ka kwashi lagwada, akwai mu da makekin ɗakin taro da ke ɗaukar nauyin kowane irin taron jama'a komai yawan su. Ga kuma wurin cin abincin mu don tabbatar da liyafa na dukkanin kayayyakin tante-tante. Haka zalika akwai mu da wurin motsa jiki na wasan ƙwallon tennis cikin kyautata lafiyar bakin mu, da kuma wurin wanka na ninkaya wato swimming pool. Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Dr. Mariya Ibrahim Dogo, jagorantar shirin Impact Project a nan jihar Jigawa. Impact Project haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi FCA da Bankin Duniya, wanda ake gudanarwa ƙarƙashin ma'aikatar lafiya ta jihar Jigawa. A ƙarƙashin shirin, jihar Jigawa ta yi nasara wajen gyaran asibitoci 114 a mazaɓinta. Gyaran ya samar da ɗakunan unguwar zoma don su kasance a asibiti domin karɓar haihuwa ko da yaushe. Samar da sola ta ruwa da ta wuta domin aiki awa 24. Samar da katanga da ɗakin mai gadi domin ƙara tsaro ga asibitocinmu. Samar da na'urar ƙona shara domin tsaftar muhallin asibitin. Da sauran kayan ayyuka da za su sa asibiti ya aiki awa 24. Ke haka zalika shirin ya horar da unguwar zoma ta gargajiya su misalin 2,080 domin rakiyar mai haihuwa asibiti ta haihu lafiya. Da kuma samar da jaka mai ɗauke da duk wani kayan karɓar haihuwa. Duk a cikin shirin aka samar da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Malaman asibiti su 291. Tattara bayanai masu inganci daga asibiti kai tsaye da kuma samar da na'ura don samun shiga yanar gizo-gizo. Kaɗan daga cikin ayyukan da shirin Impact Project ya samar. Akwai wasu da ba mu faɗa ba da kuma ayyukan da za mu yi a gaba. Duk idan muka samu lokaci za mu faɗe su cikin ikon Allah. Ina amfani da wannan damar domin na miƙa godiyata dukkanin mutanen jihar Jigawa, kuma ina miƙa godiyata ga girma gwamna Malam Umar Namadi FCA domin jajircewarsa da kuma tsayin daka akan ganin cewa an samar da ingantacciyar lafiya a jihar Jigawa, musamman ga masu ƙaramin ƙarfi.
Gwamna Umar Namadi ya ƙaddamar da ayyukan ci gaba na yankan shakku a garin Kazaure. Mai martaba Sarkin Dutse Ya ƙaddamar da sabon zagaye na allurar rigakafi a jihar Jigawa. Tare da sallama, barkanmu da saduwa ta kumban labarai. Yau Litinin 24 ga watan Safar bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1447, wadda kuma ta zo daidai da 18 ga watan Agusta miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara 2025. Sunana Larai Musa. Rana ce da ke nuna ci gaba, gagarumin samun ci gaba da aka yi a ƙaramar hukumar Kazaure da ke nan jihar Jigawa, wanda Gwamna Umar Namadi ya ƙaddamar da ayyuka na miliyoyin nerori da kuma tallafawa shugabannin siyasa. Wakilinmu Sani Labaran Salisu ya haɗa rahoton, ga kuma shirye.
Gwamna Umar Namadi ya ƙaddamar da aikin hanya mai nisan kilomita 28.5 ta garin Dandi zuwa Fada, sannan kuma wata mai nisan kilomita 13 ta garin Farun Daba zuwa Galla. Hanyoyin guda biyu duka a ƙaramar hukumar Kazaure za su lashe kuɗi da suka kai naira biliyan 15, kuma ana saka ran hanyoyin za su inganta tattalin arzikin al'ummar yankin tunda hanyar za ta haɗa garuruwa da dama.
Agricultural products to market and also to have an easy means of transporting themselves to various places.
Haka zalika, a yayin ziyarar dai, gwamnan ya ƙaddamar da rabon baburan hawa guda 127 ga shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓu da suke shiyya arewa maso gabas, wanda sanata mai wakiltar yankin Babangida Hussaini ya bayar da niyyar inganta ayyukan jam'iyyar. A fadar Sarkin Kazaure kuwa, Gwamna Namadi ya buɗe sabuwar fada da aka ɗaga darajarta da gurin saukar baƙi, inda ya bayyana cewa hakika an yi wa al'ada gata kuma hakan zai kawo haɗin kai. Daga bisani gwamnan ya wuce wajen taron gwamnati da jama'a, inda shugabannin al'umma da masu jibintar lamarin jam'iyyar APC suka yaba tare da jaddada goyon bayansu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Gwamna Umar Namadi da kuma Sanata Babangida Usaini. Sun yaba musu bisa yadda suka cika alƙawarorin da suka ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe. Gwamna Umar Namadi ya tabbatar wa al'umma cewa gwamnatin tasa za su ci gaba da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya wajen kawo ingantattun ayyuka zuwa jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Sabon shugaban hukumar kula da abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC reshen jihar Jigawa, Mansur Abubakar, ya bayyana cewa za su haɗa kai da dukkanin wasu hukumomi wajen ganin cewa an tsabtace abinci da magunguna a nan jihar Jigawa. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin da ya kai ziyarar girmamawa fadar mai martaba Sarkin Dutse, Alhaji Hamim Nuhu Muhammad Sunusi, a fadar shi da ke Garu. Wakiliyarmu Hauwa Halliru Haruna tana da cikakken rahoton.
Sanannen abu ne cewar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna NAFDAC ce ke da alhakin kula da rijistar masana'antu, yadda aka sarrafa kayan masarufi, dillacinsa da kuma yadda ake amfani da shi. Duk da hakan, akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe domin daƙile hada-hadar gurɓatattun abinci, magunguna da sauran kayayyaki. Dangane da haka ne shugabannin hukumar bisa jagorancin sabon coordinator su Abubakar Mansur suka kai ziyarar ban girma ga mai martaba Sarkin Dutse don neman tabaraki da goyon baya don yaƙi da gurɓatattun kayan masarufi. Shugaban ya ba da tabbacin kula da yin rijista ga duk wasu kayan masarufi da ake kasuwancinsa a gari tare da tabbatar da ingancinsa.
Muna ƙoƙari kullum mu ga cewa mun koyar al'umma daga shan gurɓatattun magunguna ko abinci ko mayuka ko sauran abubuwan da wannan ƙungiyar ta ke karewa. Kuma muna neman goyon baya Don aikin namu ya ci gaba, don al'umma gaba ɗaya su amfana da aikin da ya kamata mu.
A jawabinsa, mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Nuhu Muhammad Sunusi ya yi musu barka da zuwa tare da basu tabbacin goyon bayan masarautar Dutse a koda yaushe. Ya ƙarfafa musu gwiwa da cewar da su sake zage dantse, kasancewar akwai kayan jabu, gurɓatattun kayan masarufi marasa inganci a kasuwa.
Ƙalubale ne mai yawa a kan mun san dai ba za ku iya komai ba, ba komai za ku iya ba, amma ku yi ƙoƙarin ku yi abin da kuka za ku iya. Tunda ka zo mana da flyers wanda zai taimaka sosai, don wani zai ga wani abu mara kyau amma bai san yadda zai je ya faɗa ba, musamman wajen da ake sayar da
Daga bisani an ba wa mai martaba lambar yabo da takardu da za su daɗa faɗakar da al'umma mahimmancin zama cikin ƙoshin lafiya ta hanyar samar da ingantaccen abinci da magunguna. Ƙarshen rahoton kenan. Hauwa Hallara Haruna, Kumban Labarai.
To, kafin labaran namu ya ci gaba, za mu leƙa shashinmu na tallace-tallace domin karɓar wayannan saƙonnin. A dakace mu.
When it's bright and early, get your breakfast right. Then you need all the nutrients that will hold you tight. Then stay in power, you find it all in Peak. Then every move you make, Peak's got you all the way. Yeah. And the beat goes on.
A tashi da himma duk safiya, a yi karin kumallo da Peak Breakfast don more rayuwar yau da kullum. Peak. Reach for your peak.
Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa da nishadi. Katafaren hotel na Jigawa Three Star da ke Dutse, gashi akan dutse, an gina shi da dutse, kuma a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna da ɗakuna 62 a wurin da zaka shakata, ka wala, ka zagaya, ka wataya, ka dawo ka ji tamkar kana gidanka. Muna da ɗakuna manya da ƙanana, ga na'urar sanya ɗaki, sannan ga tauraron ɗan adam ga duniya kana da kwanci a ɗakinka. Ga hasken wutar lantarki kullum ba yankewa. Zo mu nuna maka karamci, ma'aikatan mu ba su gajiya wajen yin tattali tare da mutunta bakin mu. Ka zo ka kwashi lagwada, akwai mu da makekin ɗakin taro da ke ɗaukar nauyin kowane irin taron jama'a komai yawan su. Ga kuma wurin cin abincin mu don tabbatar da liyafa na dukkanin kayayyakin tante-tante. Haka zalika akwai mu da wurin motsa jiki na wasan ƙwallon tennis cikin kyautata lafiyar bakin mu, da kuma wurin wanka na ninkaya wato swimming pool. Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa.
Barkanmu da dawowa. A ƙoƙarin ganin cewa an kakkaɓe yaɗuwar cutar shan inna a jihar Jigawa, mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Sunusi ya ƙaddamar da sabon zagaye na allurar rigakafin cutar shan inna. Kamila Muhammad Lawan tana da cikakken rahoton.
Taron, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin UNICEF, Sultan Foundation da gwamnatin jihar Jigawa, ya samu halartar mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Habib Nuhu Sunusi da wasu masu ruwa da tsaki na harkar lafiya, inda aka tattauna akan muhimmancin allurar polio da ƙoƙarin daƙushe ta a jihar Jigawa. Jami'in ilmantarwa na lafiya na jiha, Sani Yusuf Kaci, ya yi bayani akan ƙoƙarinsu na daƙile cutar ta polio a jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A ƙoƙarin nasu na yaƙi da cutar, ya ce sarakuna suna ba da gudunmawa ta musamman kasancewarsu shugabanni na gargajiya masu faɗa a ji. A dalilin haka UNICEF suka ba da damar ɗaukan ma'aikata 2,880 a cikin aikin polio.
Kuma idan muka je ƙasa, tun daga kan masu unguwanni zuwa kan dagatai da hakimai, dukkan su ba wanda ba ma aiki da shi. Kuma idan muka duba aikin nan a da a baya, ba irin tasgarar da ba mu samu. To amma alhamdulillah, sa hannun marigayi mai martaba sarki ya sa gaskiya wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ga shi cikin nasara muka yi sa aka zo aka ɗora, aka zo abun kamar baya babu bambanci. To gaskiya Allah ya saka da alkhairi.
Mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Sunusi ya yi godiya ga hukumomi da masu ruwa da tsaki don ganin cewa an yaƙi polio a jihar Jigawa da ma ƙasa baki ɗaya. Ya faɗi cewa Za a ɗauki mataki akan duk wanda aka kama da aikata laifi ko yin wani mundahana a cikin aikin.
Za a sa ido yadda kuke ɗauka, ake ɗauka, ake ɗauka domin su gabatar da wannan ledojin, musamman 'yan mata da ba sa ɗauka, saboda a baya an samu wasu nuna ba daidai ba. Amma muna fatan wannan karon za a sa ido a kansu domin kada su zalunce mu.
Rigakafin zai kasance gida da gida a jihar Jigawan. Ƙarshen rahoton kenan, Kamila Muhammad Lawal, Kumban Labarai.
A nan muka kawo ƙarshen labaran namu, mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alherinsa.
Governor Umar Namadi flags off strategic projects, receive vote of thanks, vote of confidence in Kazaure. And Emir of Dutse flag off new round of polio vaccination in the state. Good evening and a warm welcome to NTA Dutse News. My name is Awal Muhammad Kazaure. Now the news in details. It was a day of landmark development in Kazaure, Jigawa State, as Governor Umar Namadi rolled out multi-billion naira infrastructure projects, empowered grassroots political leaders and received a resounding vote of confidence from the people. Muhammad Musa Askira reports.
Governor Umar Namadi has commissioned 28.5 kilometers Dandi to Gada Road and flagged off the construction of 13 kilometers Farun Daba to Galla, two strategic roads in Kazaure Local Government Area, valued at about 15 billion naira. The roads are expected to boost economic activities by linking key towns and villages within the area.
It is part of our 12-point agenda to construct access road for people to have an easy means of transporting their agricultural products to market and also to have an easy means of transporting themselves to various places.
In the same visit, the governor flagged off the distribution of 127 motorcycles to All Progressives Congress ward chairmen across the state Northwest Zone. The initiative, facilitated by Senator Babangida Hussaini, is aimed at enhancing mobility and strengthening party structures at the grassroots. While at the palace of the Emir of Kazaure, Governor Namadi commissioned the newly upgraded palace structure and royal chambers, describing the edifice as a symbol of cultural heritage and unity. The governor later proceeded to a citizens' engagement forum where community leaders and APC stakeholders unanimously passed a vote of confidence on President Bola Ahmed Tinubu, Governor Umar Namadi himself, and Senator Babangida Hussaini, commending them for fulfilling campaign promises. Governor Umar Namadi reassured people of his administration's resolve to continue partnering with the federal government to attract more dividends of democracy to Jigawa State. From Dutse, Muhammad Musa Askira, NTA News.
The new Jigawa State NAFDAC coordinator Abubakar Mansur says the organization will collaborate with other relevant agencies in the state to address issues related to food and drug safety. This was during a visit to Dutse Emir's Palace by the management of the organization. Hawa Haluru Haruna reports.
It is known that the National Agency for Food and Drug Administration and Control, NAFDAC, are responsible for regulating and controlling of manufacture, import and export, as well distribution and use of food, drugs and other offerings. Hence the need for collaboration with key stakeholders to address and reduce proliferation of unregistered manufactured products. It is against this that the management of NAFDAC, led by the new coordinator, visit Emir of Dutse to solicit support and advice to tackle the menace in the state. The new coordinator, Abubakar Mansur, assures that all new regulated products within the state to comply with the national standard and regulations. While responding, Emir of Dutse, Hamim Muhammad Sanusi, welcomed the new coordinator and his entourage and assured his emirate support. He encouraged them to redouble their effort in the fight, as a lot of manufactured products and sales of fake, unhealthy and substandard products are in circulation. Award and flyers were presented to the emir. From Dutse, Hawa Halara Haruna, NTA News.
In a move to eradicate polio in Jigawa State, His Highness the Emir of Dutse, Hamim Nuhu Muhammad Sanusi, has flagged up another round of polio immunization exercise to be conducted door to door. Kamila Muhammad Lawan has detail of the ceremony.
The event, which was a collaboration between UNICEF, Sultan Foundation and the state government, was attended by His Royal Highness the Emir of Dutse, Alhaji Hamim Nuhu Sunusi, and other relevant stakeholders in the health sector. Flagging of the exercise, the Emir of Dutse commended the organizations in making Jigawa a polio-free state. He assured that disciplinary measures would be taken on any advocate worker or household violating the exercise regulations. The state health educator, Sani Yusuf Kachi, who appreciated the efforts and contribution of traditional rulers in polio exercises, says UNICEF will engage 2,880 ad hoc staff for the polio vaccination exercise. The exercise is expected to be conducted door to door in the state. Kamila Muhammad Lawal, NTA Dutse News.
We will now pause for some commercial messages. Stay tuned.
Have you been aspiring to be a student of the prestigious Ahmadu Bello University Zaria to no avail? Worry no more, as you can gain entry through NTA Television College Jos, an affiliate of the renowned Ahmadu Bello University Zaria, where eligible candidates with a JAMB admissible scores of not less than 180 and 100 scores and with 5 credits O-level in social sciences including English and mathematics can turn their passion in broadcasting to profession by applying for a BSc in Mass Communication and NBTE approved Innovation Diploma courses in film and television production, broadcast journalism and television engineering respectively. The college, as a training hub with a pedigree of professionalism in the media space, also offers specialized courses in other related fields. For more information, visit our website at www.ntatvc.edu.ng or contact 080 33 834 343 and 080 69 809 897. Announcer Management.
Enjoy the delicious blend of cocoa, milk and sugar with the chocolatey nourishment of Peak Chocolate Milk Powder. Peak. Reach for your peak.
Daddy and mommy, abeg, use your power to elect your daddy and mommy oyoyo as a leader to the power through your voters card. Go and collect your PVC, permanent voters card, in your INEC office where you register. E don dey ground now.
Kowa ya je karɓar katin zaɓensa, saboda mu kowace shekara ake so kowa ya je karɓar zaɓe, kowa da kowa ya je karɓa, saboda iya local government kowa ya je karɓa abinsa a can, ba wai wani gurin ake nufi ba, kowa ya je karɓa abinsa. Yawwa, haka ake so.
Ọmọ Nàìjíríà rere, ǹjẹ́ o mọ̀ pé káàdì ìdìbò rẹ lágbára rẹ láti yan olórí tó dáńtọ́ sípò yóò lórílẹ̀‐èdè Nàìjíríà? Àkókò tí tó wà yìí o láti lọ gba káàdì ìdìbò rẹ alálòpẹ́ títí léyìíkéyìí àwọn ọ́fíìsì Àjọ elétò ìdìbò ìjọba ìbílẹ̀ rẹ̀ ṣáà ti ṣàfihàn wọ́ọ̀dù ìdìbò ibi tó o ti wá, kó sì gba káàdì ìdìbò rẹ̀ alálòpẹ́ títí. Ẹgbẹ́ òṣèlú APC, All Progressive Congress, ló ń polongo láti ọ́fíìsì Dr. Nasru Ajala Kabara, National Youth Leader, Ọmọ Oòduà Yorùbá Community, 19 Northern States and FCT.
That was the news. Thank you for watching. Good night.